أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Muna wa Allah godiya. Yadda tsari na karatunmu yake, da bisa wasu dalilai kwanan baya ba mu bi shi tartiban ba, shine wasu suka ce ya kamata a ɗauke shi yadda yake ɗin. Ranar Juma'a da muna yin sira na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan ranar Ladi muna yin fiqhul muyassar, sannan ranar Talata kuma muna yin ahkamul jana'iza. Yau za mu koma karance-karancenmu na siran manzon Allah. Idan aka ce sira, to ana nufi tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga iyayensa zuwa shi kansa, zuwa sahabbansa, zuwa da abubuwa da suka wakana na tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, da kuma taimako da ya faru tsakanin musulmi da kuma da wanda ba musulmi ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasabuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an haife shi a garin Makka a wata babban dangi da aka kira Banu Hashim. To, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yadda muka sani, mahaifinsa shine Abdullahi, sannan shi kuma Abdullahi ma'aifinsa shine Abdul Muttalib. Shi kuma Abdul Muttalib babansa shine Hashimu. Ko? Sannan shi kuma Hashim babansa Abdul Manafi. Abdul Manafi shi yake haifan Hashim. Shi kuma Abdul Manafi wanda ya haife shi ne Qusayyu. Shi ya haifi Abdul Manafi. Shi kuma Qusayyu mahaifinsa shine Kilabun Murratin Ka'ab. Sannan shi kuma Murratun Ka'ab, shi kuma mahaifinsa shine Ghalib ibn Fihra. Ghalib shi yake haifansa. Sannan shi kuma Ghalib ɗan Malikun Nadir ne. Sannan shi Malik kuma ɗan Kinanata, Kinana kuma ɗan Kuzaima, Kuzaimatu kuma ɗan Mudrikatu, Mudrikatu kuma ɗan Iliyasu, Iliyasu kuma ɗan Mubarru, Mubarru kuma ɗan Nizaru, Nizaru kuma ɗan Ma'abdu, Ma'abdu ɗan Adnana. Wannan su ne nasaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan Annabi Ismailu, har zuwa kan Annabi Ibrahimu alaihi salam. To wannan ita ce nasaba na manzon Allah. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidansu ana bin addini ne na Annabi Ibrahimu alaihi salam. Da tarihi ya nuna Annabi Ibrahimu alaihi salam, tunda Allah ya aiko shi, Allah bai sake aiko wani ba annabi da ya zo ya kira mursali da ya kira duniya gaba ɗaya ba, sai akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba sai su gidansu suna bi ne addini na Annabi Ibrahimu alaihi salam. Abin da yasa ake cewa addini na Annabi Ibrahimu, duk addinin musulunci addini guda ɗaya ne. Inna dina inda Allahi islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbal minhu. Addini a wurin Allah, addinin musulunci shine addini a wurin Allah. To amma kowane mursali Allah yana bashi law, that is sharia law nashi. Ya zama akwai bambanci na shari'a tsakanin wannan al'umma da kuma irin wanda za a yi wa wancan al'umma ne. Dama shi kowane ɗan adam Allah yana yi mishi hukunci ne daidai yanayinsa. Idan muka faɗa, akwai abin da aka kira al-masadir shar'iyya. Al-masadir, ka'idar na malaman usul, shi musulunci yana da tsari nashi, yadda kullum muke faɗa, masadir shar'iyya Shine akan abubuwa guda biyar, shine al-nafsu, al-aqlu, al-malu, an-nasabu, waɗannan sai addinu. Abubuwa guda biyar ɗin nan, duk kewaye-kewaye da musulunci take yi tana kare wannan abu guda biyar ne. Duk ka'ida da kake gani, shi ɗan adam, musulunci ya zo ya kare martabarsa. Na farko ya kare addininsa, ya bauta Allah shi kadai. Sannan kuma musulunci ya zo ya kare ransa, ba za a kashe shi ba sai da wani dalili. Sannan musulunci ya zo ya kare hankalinsa. To ya musulunci ya kare? Sai ya sa hukunci. Hukunci da musulunci ya sa shi ne, idan mutum bai bauta wa Allah ba, in ya mutu sunansa kafiri, Allah zai azabta shi. Ya kare bauta wa Allah. Rai, idan aka kashe mutum, wanda ya kisan za a kashe shi. To sai ɗan adam ya tsira, ba za a kashe shi ba. Ma'ana kisa da ake magana nan shine kisa na amdu, intentionally. Kan zo manzon Allah, wai mai ƙarfi alƙalin ƙauye, duk wanda ya zo ni kawai zai iya murkushe shi. To musulunci sai zai kare wannan. Sai musulunci ya kare hankali, ba a cire wa mutum hankali ba. Idan mutum ya sha abun maye ya cire hankalinsa, to akwai haddi da za a mishi. Musulunci ya tanadi hukuncin da za a mishi. To don gudun wannan hukuncin, to bare aikata ba. Sannan kuma dukiya, idan mutum ya ɗauki dukiyan wani, akwai hukunci da musulunci ya tare da za a mishi. Haka kuma idan mutum ya je ya yi zina, akwai hukuncin da musulunci ya tare da za a mishi. To wannan duka musulunci yana kare martaban ɗan adam ne, tunda Allah ya ce wa karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahri. Allah ya ɗaukaka ɗan adam, ya ba wa ɗan adam tsari, ya ba wa ɗan adam tsari na rayuwarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan addinin musulunci kowane ba annabi akan wannan yake kira. To sai dai zama hukunce hukuncen ya zama daban ne. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya sanya min ju'ila liyal ardu masjidan, Allah ya sanya mini ƙasa ko aina ne masallaci ne. Sabanin annabawa da suka shuɗe, in ba wuri da aka keɓance wuri ne na ibada, in kai a wani wuri ibada da zai karɓu ba. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai sanya ko aina kai sallah, ko aina kai ibada karɓaɓɓiya ce, muddin ka yi ta yadda Allah da manzon Allah suka tsara. To wannan shine manzon sallallahu alaihi wa sallam. Wayannan kakanni nashi da muka irga su ne waɗanda suka tafi har suka iski zuwa ga Annabi Ismailu alaihi salam. Sannan shi manzon Allah Abdul Muttalib yana da 'ya'ya, auladu Abdul Muttalib amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ammati. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana da babbane, yana da guggunai, yana da babbanai, yana da guggunai. Shi ne yake cewa auladu Abdul Muttalib asratu zukur. Yana da shi Abdul Muttalib kakan manzon Allah yana da ƴaƴa maza 10. Akwai Abdullahi baban manzon Allah, akwai Abu Talib baban Sayyidina Ali, amma sunansa ismuhu Abdul Manafi. Abu Talib sunansa Abdul Manafi, amma ana kiransa da Abu Talib. Sannan akwai Zubairu. A cikin babban manzo Allah akwai wanda aka kira Zubairu. Waɗannan Ummu Fa'imatu bintu Amru, mana Abdullahi da Abu Talib Da Zubairu, wannan jatumarsu ɗaya. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, baban Sayyidina Ali, baban Ja'far, da shi da baban manzon Allah da babban manzon Allah Zubairu, waɗannan uwa ɗaya suke uba ɗaya, su uku. Shi yasa shi Sayyidina Ali karamallahu wajhahu da Ja'far ‘ya'yan babbane ne da manzon Allah, amma babbaninsu ba iyayensu uwa ɗaya uba ɗaya. Shi yasa ma shi Ja'far ɗin yana kama da manzon Allah. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koma Madina, shi kuma Ja'far ya bi jirgin kwale-kwale ya zo Madina daga Habasha. Manzon Allah kuma ya je ya buɗe Khaibar. Annabi ya dawo kenan, Ja'far ya iso. Sai ya ce bi ayyihi ma afrahu, a bi fathi Khaybara aw bi qudumi Ja'far, shabata khalqi wa khulqi ya Ja'far. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, da wanne zan yi farin ciki, da buɗe Khaybara ko kuma da dawowar ɗan uwana Ja'faru? Sai ce kai Ja'far, kayi kama da ni a halitta, kayi kama da ni a halayya. Sai Ja'far ya dinga yin rawa don murna, ya rinka ta rawa. Shi sa wani mutum da yake cewa wa an usulawa anni fatan yusiru raksa. Yace idan ina yabon manzon Allah, in ba don na girma shekaru sun yi ba, don daɗi yabon manzon Allah, ya ce kai da sai dai in tashi ina rawa. A sai a nuna maka cewa idan ma wani yana yin rawa don wani abu, to ai ba abu mafi kyau kamar mutum idan aka yabi manzon Allah ne yi rawa. Don abin da ya sa ya yabi wanda ya zo fitar da shi cikin duhun jahilci, wanda ake kira alfatihu lima ughliqa, wanda ya buɗe abun da aka rufe. To me aka rufe? Muna rufe cikin jahilci, cikin duhun kafirci. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fitar da mu, musamman ma mata. Ba wanda suka jin daɗi samuwan manzon Allah irin mata, don ba waɗanda suke cikin takaici da azaba da tsangwama irin mata. Lokacin da aka haifa maka zamanin jahiliya, aka haifa ma ya ta mace, kana gani kawai kai kan talauci kawai ya same ka. Shi yasa ma ake binne 'ya'ya mata ɗin da rai. Na taɓa gaya muku wani mutum da ya tafiya ya bar matarsa da ciki, da ya je ya dawo, ya zo ya samu matar ta haihu, yarinya har ta girma ta kai irin shekara 6 zuwa 7, tana yawo cikin anguwanni. Da ya dawo aka yar ɗin ta zo ta mishi oyoyo, ya kalli yar ɗin bayan ɗan kwanuka ya ce matarsa ta ruwa yar ɗin kwalliya, za su tafi wani wuri. Aka yi mata kwalliya, ya ɗauke ta ya fita da sai matarsa take ce mishi, kar ka ci amana ne. Zamanin jahiliya ne. Abinda kuma ya kawo wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan a majalisinsa yana wa'azi, sai wannan sahabin sai yayi hakan nan shu baya magana. Manzo Allah sai tambaye shi, me damuwanka? Yace babu ya Rasulullah. Ce kai akwai damuwa. Cire manzo Allah ya kwashi, yace me damuwanka? Yace ya Rasulullah, ina tuna zamanin jahiliya ne. To shine yake labarta wa manzon Allah labarin da yanzu nake so in gaya mana ɗin nan. Yace sai ya ɗauki yar, sai fita da ita. Yace ya je nemi rijiya, wani rijiya ya fi tsufa a garin. Ya samu rijiya wanda ta tsufa, akwai duwatsu manya a ciki. Yace sai ya ɗaga yarinyar zai jefa a rijiyar. Yace akwai ɗan ƙasa-ƙasa a goshinsa, sai yarinyar tana share mishi ƙasar, tana share mishi, sai ya jefa ta a rijiyar. Yace da ya jefa ta a rijiyar, sai ya ji tana kuka. Yace sai ya kai bata mutu ba, sai ya tafi je mirgino wani dutse, da kire mirgina dutse ya zo sai sake jefawa a kanta, sai ya ji ta yi shiru. Sai kan hanya ya dawo, ya ce ya Rasulullah, na tuna wannan abun da na yi shi ne kitabin da hankali. Yana ɗaga ido sai ya ga manzon Allah yana zub da ƙwalla. Manzon Allah ya ce wallahi da zan azabta wani, ya ce da kai ya fi cancanta azabta ka, amma al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yakan share abun da ya gabata. To in ka duba wannan kadai, Musulunci da manzon Allah ya kawo mana, wanda dai rashin imani da rashin tsoron Allah da rashin tausayi da ƙeƙacewar zuciya dai kar ya wuce abin da wannan mutumin ya aikata, wannan sahabi, amma fa a zamanin jahiliya. To amma yau da ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi, sai zama wancan abun da ya aikata ma Allah ya gafarta mishi. Wannan shine musulunci. To a sai ya zama samun shiga musulunci, ka tsinci kanka a cikin addinin musulunci, ba ƙaramar babban rabo ba ne. Wani babban malami, ina manta sunansa, yake cewa da ya zo mutuwa ya ce, "Allah, ina so Allah ka yi shaida na, ban taɓa cewa wanda ya ce la ilaha illallah kafiri ba, Allah ka zama shaida na." Cikin malamai da suka wallafa littafi ɗin nan, ina ji Imam Zahabi ne in ba na manta ba. Dan na manta kuma wani zai iya tunatar da mu, tunda live program ne, social media ne. Ina tunani dai ba na manta ba, Imam Zahabi ne yake cewa, "Allah, ni kai shaida ban taɓa cewa wanda ya ce la ilaha illallah kafiri ba, ban taɓa ba. Allah, kai shaida Allah, zan mutu kuma ban taɓa kafirta wanda ya ce la ilaha illallah ba." Wani abu da nake son jawo hankali mu akan shine, duran da kaga musulmi ya zo ya yi alwala ya sallah, ya ce Allahu akbar, ya yi sallah, to a ƙa'idar musulunci, ko da ya zama wata rana wataƙila an daina gani yana sallah, to kai kan fa tun da ka ga yana ya taɓa yin sallah, to idan fa ya mutu za a binne shi. Mukaddara yanzu mutum ne ya je sha giya, yana yawo a kan kwalta, mota ta buge ya mutu. To wajibi na kan ku musulmi ku je ku mishi wanka, yana warin giya, a je a binne shi kuma baya da hukayya. Don me yasa? Rigar musuluncin nan tana kan ku, dole ku ne. Shi yasa manzo Allah ya ce haqqul muslimi ala muslimi sittun: idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa ajibhu, wa idza mariba fa utu, wa idza mata fattabi'u, wa idza sta'antaka fasta'inu. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi, ana magana musulmi ne fa. Idan muka ce kalma na musulmi, qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Larabawa kawai suka je suka ce, "Ya Rasulullah, mun yi imani." Allah ya ce, a ka gaya musu sun dai musulunta. That is, musulunci, musulmi matsayi daban, imani matsayi daban, ihsani matsayi daban. Za a samu musulmi ne yana ƙarya, yana shan giya, yana zina, yana cin amana, wannan su, amma ba musulmi ne, yana aikata wayannan abubuwa ne. Mun fahimta ai. To bai je maqamul imani ba. Da ya je maqamul imani, to imanin din zai hana shi aikata wannan abubuwa ne. Ba kuma wancan kan mutum ya ce a sai duk musulmi da yake sallah in ma yana wannan abu baya da imani, a ba haka ake nufi ba. Ana so ka je wani matsayi ne na ƙololuwar imani wanda ba za ka iya cin amana ba, ba za ka iya ƙarya ba, ba za ka iya sabon Allah ba. To idan ka wuce wannan sai ka je maqamul ihsan. To wannan musulmi ne fa. Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmin ma fa wanda musulmi suka tsira, bai zagin su, bai dukan su, bai zaluntar su. Wannan shine matsayi na musulmi. To duk da hakan wataƙila maƙaryaci ne, mashayin giya ne, mazinaci ne, duka wannan abubuwa yana aikatawa, amma mai sunansa musulmi. Idan ya mutu sai a zo a sallace shi a binne shi. Abin da shari'a ya magana kai, to muƙaddara yanzu sai a zo nan sai a ce, a wannan mutum yanzu ne na ɗakin wata kilaki fa, sai a je a same shi wata kila ma a kanta yana zina ya mutu, sunan shi musulmi. Za a fito da shi, To bara a kira irin su na'ibi, su waye, mutane manyan malamai ko manyan mutane su sallace shi. A'a, sai a dubi wasu asfala safilina, irin mu na ƙasa ƙasa, ko irin mu a za a ɗan tattaro dami dama, sai a ce to ku je ku mishi wanka. Su je su yi wanka, to ɗayan ku yi mishi sallah. Wataƙila ma tirikota ne liman ɗin, sai a zo a sallace shi. To me yasa musulunci ya ce ai haka? Abun da yasa, wanda yake aikata aiki in ya kalli yadda wasu mutane ƙasƙantattu, mutanen da ba mutanen kirki ba, suka sallace suka binne shi, zai ce to kai, gara in bar wannan abun, Allah kar ka sa in mutu a ce irin wa'annan ne na sallace ni. Wannan shi ne abun da musulunci ya sa ya aikata wannan. Amma fa sunansa musulmi, kuma za a binne shi a makabartar musulmi. Wannan wajibi ne. Tuna ga sai wajibi ya zama muna girmama juna, muna cire. Kullum ina magana, misali, wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan izala ne, wannan ɗan shi'a ne, wannan baya ɗariƙa, baya izala, baya shi'a. Kashi nawa? Hudu. To sai ga wannan sunan gidan gidan musulunci ne, wannan gidan gidan musulunci sunan gidan. Sai can ɗan ɗariƙa sai zai shiga, sai aka tare shi: "Yaya, ba gidanka ba ne, kai mai da kai mushriki ne, kana ɗariƙa, fita." Ko sai aka kore shi. Can sai kai izala yanzu zai shiga, sai aka ce: "A kai ko ba ka son annabi, kai maƙiyin manzon Allah ne, ko ba." Sai aka mere shi. Can sai wanda baya ɗariƙa, baya izala, baya shi yanzu zai shiga, kai koma, kai munkiri ne, koma. Can ɗan shi yanzu ya kai maƙiyin sahabbai ne, zagi su kake, koma. Da Allah, why a gida? The house is empty. Kullum abin da nake magana yanzu, dukanmu kowa, kowane ɓangare yana koran ɗan uwansa daga musulunci, yana koransa. To yanzu fa the Islamic house is empty, gidan musulunci ba kowa. In ka zo za ka shiga, za ce kai koma, ba gidan ku ba ne, ai kai kaza ne. To da Allah, ya za mu yi da gidan? Gidanmu ne, amma duk mun kori junanmu, mun fita gidan. Na da Allah, idan gida babu kowa a ciki, me ƙarshen gidan? Rushewa ko? To shi ya rusa musulunci. Wallahi shi ya kawo mana matsala. Muna da musulmi a Najeriya, a arewa, mun kai cikin kashi 100 muna da kashi 99 ko 95, afwan, 95 duka musulmi ne. To amma da Allah, yanzu kan mu tambayi kanmu, da Allah, da muke da shi yau? Ka taɓa gani aka ce wannan asibitin ɗin na musulmi ne kaɗai? Ka taɓa gani? Yanzu wannan masallaci na Ƙofar Lamido shine babban masallaci na Adamawa, ko Modibo Adama Mosque. Dala, ka taɓa gani wani asibiti da aka gina aka ce sunan asibiti ɗin Modibo Adama Hospital Mosque? Ka taɓa gani? Dala, asibiti nawa na LCCN akwai ko babu? Na ka taɓa ganin chief ko kuma homa sabuwa dal aka rubuta Modibo Adama Mosque, wannan motar tana aiki ne na masallacin? Ka taɓa gani? Ko wata Hilux? Da Allah, mota nawa kake gani na EYN ko LCCN ko Roman Catholic na ko Deeper Life? Da Allah, nawa kake gani? Ba iyaka. To kuma musulunci tana da ƙungiyoyi. Yanzu misali, ƙungiyoyi na addini na musulmi yanzu in zaka ce za ka irga su, ba su da iyaka. Na to amma da Allah, shin ƙungiyoyin wani aiki suke aikatawa? Sai ka rasa. Ko Su yi wa addinin aiki, sai zama musulmin da masu dukiyar da marasa dukiyar da kowa, ba musulunci ake wa ƙoƙarin aiki ba. Har yanzu sai muka kai level ɗin da idan aka ce kai musulmi ne ba, in ka je wasu ƙasashe kana ƙoƙarin ɓoyewa wai kai ba musulmi ba ne. Don me? Don tsaban yadda musulmi ya rena kansa, ya ƙasƙantar da kansa, har ya koma wani matsayin da yanzu muke ciki. Wanda yanzu wannan masallacin Juma'a ne, muna da mutane da suke sallah a wannan masallacin ne, alal aƙalli zai kai 500 ko? Da? Sai fi. Da? Sai fi. Za mu kai kusan mutum 1000. Amma da Allah kullum mun sallah neman taimako mai muke yi? Man janareto. Haba jama'a, musulmi a masallaci sun kai 500. Wai kullum ya sallah sai ana to jama'a da Allah ba muna neman taimako na janareto, na man janareto. Da Allah shi gaba ko shi baya? Na? Sai ka je ƙauye ka samu coci. Idan ka ga faston a wurin a ƙauye, in ka ji abin da yake samu a wata, sai a tara limaman Adamawa gaba ɗayansu. Balle Adamawa gama ba limami da yake karɓar salari in ba limamin fada ba. Nan ma na Malami don Adamawa, watakila ko na Mubi da Ganye suke karɓar salari. Banda wannan babu. Ba wani limami da in wata ya ƙare zai ga alert a matsayinsa na limami, babu. Gara daga nan yanzu Gombe, Bauchi, tafiya haka, su sun canza abubuwa, ya zama duk wani limami masallacin Juma'a yana da wani abu. Har zuwa Yobe ko? To duk sun canza wannan, amma banda Adamawa babu. To su kuma fa, idan ka je ka same shi, sai ya dinga wani aboki na pastor ne, da aka ba limanci a sai ya ce, kai, a kai kamar ya ranka da yanzu kan normal ne, mun ɗan primary da shi tun muna yara. Sai na yi dariya, na ce wata rana in mun yi Juma'a amma na samu ne wataƙila 1000, na samu kenan. Sai wani sati. Ga yau ma da rashin nan tafi Yola na takura su ma sani an bani 1500 sha mai, zan je jana'iza yau. Na? To me yasa? Wai abun namu ne. Yanzu ga layi nan, muna tunanin mu sayi fanka huɗu mu sa. In kowa ranar Juma'a ba su zama a sahun gaba. Me yasa zafi? Na? Da Allah nawa fanka? Ta wuce 14,000 ne? Na? Da Allah mutum nawa su ya siya su sa? An saya? Na? Sai yanzu muna nan a gaya wancan, a gaya wancan, a gaya wancan, ga wannan shaida na ne. Kwanan nan na dubi wani babban mutum na ce da Allah ya taimaka mana ya saya mana, ya ce zai saya. Yanzu inda muke cikin masallacin nan dai, in za mu ce to, kowa yanzu inda yake zaune na muna so ya bada 1,000. 1,000 ta fi ƙarfi? Ba ta fi ƙarfi ba. Da Allah a inda muke cikin nan kaɗai in mun cire 1,000 mun bayar, da Allah fanka nawa mu siya? Na? To babu kishi, babu. Su kuma sun bi, ko aikin gwamnati ne ya fito, sai su je su cire kuɗi su bayar. Kai, wallahi har aikin banga na sani akwai wanda ya cire kuɗi aka saya musu fom suka cika aikin ɗan banga. Don me? Don su shiga. Mu kuma fa babu. To a sai wajibi ya zama musulmi ya mai da hankali a jiki, ya duba tarihin manzon Allah da sahabbansa. Su ɗan ƙalilan musulunci har ya iso mu. Wani riwaya na cewa manzon Allah ya yi wafati ya bar musulmi kwata-kwata a duniya 124,000 ne. Yanzu Allah musulmi a duniya biliyon nawa? Mun kai kusan biliyon 2 yanzu haka nan. To don Allah, me aka yi? Banda kawai wancan yana zagin wancan, wancan yana zagin wancan, wancan baya son wannan, sai ka zo ka ga na?
Sai ka zo ka ga ni baran bi wane ba. Mun je wani meeting a Yola, sai muka zo yin sallah, sai na gaya wa yayanmu Bakari, na ce ka ja mu sallah, na zama ladan. Muka yi sallah, da muka zo yin sake yin sallah, ni na limanci, shi ya yi ladanci. Da muka gama, kan yi dawo garin nan, magana ya dawo ko ya bi ɗan Izala sallah. Haba jama'a, ɗan Izala na bi ko musulmi? Na da Allah mu wa juna, ɗan Izala na bi ko musulmi na bi sallah? Lokacin da ya Allahu Akbar, izala izala ya dinga fara, me ya karanta? Fatiha da sura. Lokacin da na zo na Allahu Akbar, ya bi dariƙa dariƙa ni dinga fara na. To yaushe za mu tsaya akan abun da bai taka kara ya karya ba yake zuwa ya haɗa mu? Yanzu ya raba mu. Da aka samu wannan faction ya shiga tsakaninmu, ka hankalinmu ya dawo jikinmu, duk abun da ya dace a riga an ɗauke. Yanzu ka hankali ya dawo, wallahi hankali ya dawo yanzu. Yanzu ba hankalin ya dawo jiki duka. To amma kuma to wai in ji Fulani suka cewa hakkilo wari ko hakkilante bo wala. To yanzu da hankali din, to ko hakkilanta, hankali kan gashi nan. To me za a hankalta a kai? Babu. Sai zama yanzu back to square one, wanda da komi a hannunmu yake, komi a hannunmu yake. Kasu wajibi shi musulmi ya tsaya ya mai da hankalinsa a jikinsa. In ka fita ka zo ka ga musulmi yana sallah, ba ruwanka da wai wane kaza ne, a me zai yi sallah, ina fuskanta alƙibla, me zai karanta Fatiha, me zai karanta sura, idan ya ruku'i me zai yi, subhana rabbiyal azim ko subuhun quddus rabbul malaikati war ruh ko subhana zil malakuti wal jabaruti, ko ba haka ba? To ka bi shi sallah. In kun sallame, to tashi ka tafi. Me za ka je ka ni can na ja ni Izala zai a ni ɗari gala, to je ka yi. Amma farilla ka tunda yana mutu mu zo mu aikata. To amma idan aka tambaya, sai ka mishi adalci. Lokacin da ake magana limanci a nan, mutumin farko da ya fara tsayawa akan goyon baya in samu wannan shugabanci dan Izala ne, ƙanina ne, Malam Babba. Ran da aka ce an bani, wallahi shine farko da ya fara taya ni murna, kuma shine farko da ya fara yin posting a duniya. Yana murna cewa ɗan uwansa wane ya samu limanci. Sai a zo a kira shi, a ce ya nema, sai zo ya gaya mai ce ba ga abun da ake tafiya, a ce mishi ba komi. Muna nan yaya yanzu? Sai Allah ya zo ya ɗauke shi ma, sai ya bar gari, sai ya tafi har Sangere, sai aka je aka bashi masallaci mai kyau wanda ya fi wannan ginuwa, sai zama yanzu shine limami a masallacin, shi yake karatu a wurin. Dala ci gaba muka yi ko ci baya? Ci gaba. To da yaya in an tsaya ana ta cece kuce a kai, ina riba? Babu. To wannan shine abun da ni kullum a uslubi na malami shine Professor Ibrahim Makari yake cewa a ajiye abubuwa da abun da ya raba ka da mutum ka mishi adalci, abun da ya haɗa ku kuma ku haɗu ku yi shi. To wannan wajibi ne musulmi su koma su haɗu wuri guda ɗaya, su haɗa kansu. Allah sallallahu alaihi wa sallam, babansa Abdullahi, sannan yana da babba Abu Talib, ismu Abdul Manafi, yana da Zubair. Wayannan mutum uku, su biyu da baban manzo Allah, su uku mamansu ɗaya, ita sunan mamansu Fadimatu. Fadimatu ce sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ƴarsa Fadima to kuran kakarsa. Kakarsa wace ce? Wanda ta aiki ma'aikinsa Fadima. Sannan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da babba mai suna Abbas da Barra. Shi Abbas da Barra su kuma mamansu ɗaya. Sannan akwai Hamza, akwai Muqawwam. Akwai Hamza, akwai Muqawwam, shi kuma mamansu ɗaya, su biyu nan.
Ita ce Halatu bint Wahabi. Sannan akwai Abu Talib, Abu Lahabi, afwan, Abu Lahabi sunan shi huwa Abdul Uzza, shi kuma me shi kada a jatumarsa. Sannan akwai Haris, shi ma shi kada a wurin mamansa. Akwai Gaidaka, Gaidaka shi ma shi kadai ne a wurin mamansa. Wayannan su ne baffanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan yana da gwaggwane, wa sittu niswati, yana da gwaggwane guda nawa? Guda shida. Akwai Safiya, akwai Ummu Hakim wanda ake kiranta Baiba, akwai Atikatu, akwai Umaima, akwai Arwa, akwai Barratu. To wannan su ne gurgunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Abdullahi fa huwa abu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi shi yake aifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kiransa yukanna Aba Usam. Haka ake lakabin baban manzon Allah Abdullahi, ana kiran shi Aba Usam. To wannan su ne dangi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baffaninsa ne da suke haɗa baba da babansa. Sannan Abdullahi ya yi aure. Kharaja Abdulmuttalib bi Abdullahi yuridu tazawwaj hatta ata bihi Wahab ibn Abdul Manafi. Babansa ne da kansa ya fita yake nema mishi mata da zai aura. Don abun da ya sa Abdullahi baban manzon Allah idan ya fita mata sai su riƙa nemansa, don zamanin jahiliya ne, mata su riƙa don kyansa da haibarsa, sai mace ta zo ce mishi, "Don Allah zan baka raƙuma kaza kawai don ka sadu da ni." Sai ya ƙi. Yana cikin wannan matsalar, babansa ya ce ya kamata ya aure. Babansa ya je nema mishi mata, ya aure ta. Da ya aure ta, akwai mace da take damuwa a kansa, ita dai kawai sai dai ko bare aure ta ya lalata da ita. Don kyau, idan ya zo yana tafiya, kaga mata suna kallon sa, da kansu suke neman sa. Ran da ya yi aure, ya sadu da iyalinsa, sirrin manzon Allah da yake jikinsa ya koma jikin jatumar, sai ya zama idan ya fita ma matan ba za su kalle shi ba. To ai dama sirrin manzon Allah ne yake wurinsa. Ai da sirrin yana wurin waye? Yana wurin Abdul Muttalib. Me yasa sirrin yake a wurin Abdul Muttalib? Wanda ya zo rusa ɗakin Ka'aba, wanda ya zo rusa ɗakin Ka'aba, ya zo tawaga, ya zo sauka a Ɗa'ifa, yanzu jiha ne a Makka. Ya zo ya sauka, sai ya sa aka kama raƙuman Makka gaba ɗaya. Sai ya ce a je a kira shugaban garin. Da aka je za a kira Abdul Muttalib. Da ya zo gabansa, ya ce, "Abdul Muttalib, na zo zan rusa ɗakin Ka'aba." Ya ce, "A ni ka abin da ya kawo ni ba batun rusa ɗakin Ka'aba ba." A lokacin da Abdul Muttalib ya bayyana, ba a taɓa ganin shi ya miƙe tsaye don ganin wani ba, sai da kakan manzon Allah ya kullo Abdul Muttalib, don sirrin manzon Allah yana jikinsa, dole sai ya tashi ya tsaya, bai san ma lokacin da ya tsaya ba. Sai ya tuna ya ajiye kakan manzon Allah na Abdul Muttalib akan gadon mulkinsa, kuma suna adawa don mutumin Yaman, abin da Yaman ne, suna fara tsakaninsu da mutanen Habasha. Ya ce kai, in yi haka nan bai ba, da kansa sai ya sauka ya zanna a ƙasa, ya zanna tare da Abdul Muttalib. Sai fada suna mamaki. Ya ce, "Na zo zan rusa ɗakin kunnan." Sai Abdul Muttalib ya ce, "A wallahi ba shi ya kawo ni ba, na zo ne batun raƙuman mu." Ya ce, "Ni da na zo in rusa ɗakin da daga kakanninku, tarihinku, wannan ɗakin Ka'aba?" Ya ce, "A ɗaki ne ba nawa ba ne, ɗaki da mai shi, ɗakin Allah ne, amma raƙuma ga Allah ya ba mu namu ne, don ka sake mini raƙuman mutane na in tafi da su."
Ya ce shi ne damuwar ka yi rusa ɗaki? Ya ce bismillah. Mai ɗakin yana nan. Abdulmuttalib da wanda ya zo da sai kore raƙuman cikin garin Makka, ya mayar wa kowa raƙumansa. Ya ce mutanen Makka, ya to gaba da ku fita gari. Suka ce mai faru? Ya ce ku fita, wannan ya zo rusa ɗakin Ka'aba, haka rusa ɗakin Ka'aba faɗa ne da Allah, don haka mu fita kar masifar da zai same su ya same mu. Gaba ɗaya mutanen Makka suka fita, suka hau duwatsu suka zanna, suka bar shi wannan sarkin ɗin. Don tsaban ƙasaita irin nashi, giwaye suke hawa. Yana suka tinkari ɗakin Ka'aba, sai Allah ya sako tsuntsaye. Shine wa arsala alaihim ɗairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijilin faja'alahum ka asfin ma'kuli. Sai ya zama idan tsuntsu ya zo ya jefa dutse a sama, dutsen ya fasa kan kafiri, ya shiga cikinsa, ya zo ya huda giwan, ya sauka ƙasa, ya dinga huda ƙasa har ya koma jahil. Haka Allah ya sako musu. Shine wannan suratul Fil ɗin nan. Shine Allah yake cewa alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Shin baka da hankali ne? Allah fa Allah ne fa. Eh, ba za ka mai da hankali ka tuna yadda Allah ya da ashabul fili, ma'abota giwaye, yadda Allah ya halaka su. Haka shi Abdullahi ya kore ɗaki, ya rusu? A bai rusu ba. To ai dama ɗakin na Allah ne. Kisa Qur'ani ke cewa wai bi Bakkata ya bukku anaqal jababira. Duk ɗagun kan mai ɗagun kai, duk isar mai isa, idan ya je Makka, in namiji ne sai ka samu ba wando ba riga. Sai a ce in ka sa gajeren wando ba ka da aikin hajji. Sai ka ga mutum ya ɗaura zani, ya yafa gele kamar wani abu na zo, kamar inyamuri ya tsufa. Kaga inyamuri ya yi kuɗi, ya girma ya yi kuɗi, wai sai ya daina sa kaya, sai ya koma ɗaura zani. So ɗin milkiwa. Wai ya yi kuɗi ya girma kenan, yanzu shi zani zai koma ɗaura. Sai ya yafa. A ji igwe, ko ya zama igwe. Ka gani? To idan mutum ya je Makka ba, sai ya ga ya ɗaura wannan kwarjallen, ya yafa wannan mayafin. Me ya ba wa garin daraja? Garin da aka haifi fiyayyen halitta. Ko sai a ga shugaban ƙasa ko sarkin garin ku yana gudu tsakanin duwatsu. Ka tambaye shi, ba ranka daɗe, mai daraja ta ɗaya, kana gudu tsakanin ne? Shi haka annabi ya ce. Ai annabi ne ya ce, ya yi, ya ce mu yi, inna safa wal marwata min sha'airillahi, faman hajja baita aw i'tamara fala junaha alayhi. Sai idan ba manzo Allah ya aikata aikin nan ba, yaushe za ka je ka aikata shi? Na? Sai ka je ka samu mutum a tsakiyar, a kan saman dutse yana zanne wai Arfa. Me wannan, me yake yi? Aka zo ya haka manzo Allah ya ce mu zanna wurin ibada ne, alhajju Arafa. Idan muna so aikin hajji ya karɓa, sai mun zanna a dutsen nan. Me yasa manzo Allah ya yi? In ka tattara addini gaba ɗaya, waye addini? Manzo Allah, annabi huwa addini. To daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kakansa ya kore raƙuma ya koma cikin gari. Shi kuma Allah ya halaka waɗannan mutane. Lokacin din da aiko Annabi Isa zuwa lokacin shekara 570, lokacin da suka zo za su rusa wannan ɗakin Ka'aba, Allah ya kare ɗakinsa, ya haɗa su da tsuntsaye. To a sai ana so a nuna maka ne, ko sauro kaɗai Allah ya sake maka, ya ishi mutum fitina. Yanzu idan abu ya shiga hancin mutum, sai ya ga hankalinsa ya tashi, ko wani ɗan ƙwaro ya faɗa ido, ka duba girman ka duka, amma wani ɗan ƙwaro ƙarami ya shiga ido ka, sai ga mutum ya birkice gaba da hankalinsa ya tashi, ko tafi ka fara ya manta da Allah fa, amma yanzu ƙwaro ya dawo da shi wurin Allah. Ƙwaro kawai ƙarami sai gaba ɗaya, wallahi ido na ne na wani ka, wallahi wani abu ne shiga ido ne. Da wani ya ce to zo in hura maka, wani hura kai, a zo in tofa maka, to bismillah, duk abin da kace lokacin za a mishi zai yi ko a tofa. Wai ƙwaro kawai ya shiga ido sai hana ka saka na. To yaya idan wani abu ne shiga hanci fa, ko guda nan gaba ɗaya ya birkice, ya rasa ma mai zai yi. Take sa ga mutum ya koma wurin Allah. Haka idan zazzaɓi ne ya kada mutum, yaya za ka gan shi? Sai ka same shi ya zama mutumin Allah. In zai juya ma, ko matan za ta zo ɗan juya, eh, ɗan dafa, bismillah.
La ilaha illallah. Yanzu na Allah ne, ya zama na Allah. Wai me yasa yanzu ya zama na Allah? Yana gani yanzu gaba ba ma kiran da zai fita, zai koma wurin Allah na kuma ya san aikin babu kyau, za a daka shi. Akwai masu duka. To yanzu ya koma na Allah, Allah, alhamdulillah, la ilaha. In ma ana holo ne, yaran na kaza kaza, in mata ku zo mana. Yara ne, bari, bari, yara ne, a shi haka. Ka zama na Allah, bari ya samu lafiya kaga ikon Allah cikin gida. Ko? To sai shi Allah idan ya tashi, in yana so dukan mu zama bayin a take minti nawa za mu zama? Na? Kaɗan. Mutane Annabi Musa da suka ƙi karɓan Attaura, ya Allah yi? Allah sai ya ce Jibrilu a ɗauko wancan dutse. Da aka ɗauko dutse ta zo tana reto a kansu yaya? Gaba ɗaya suka tafi suka yi sujjada. Ko? Sai ya zama mutum ya yi sujjada yana ɗaga ido ɗaya yana kallo, ya ga dutse yana reto. Yanzu da Allah ko dutse ARC nan, wannan dutsen nan aka ɗauko muka ga tana reto a sama, a kan mu a garin nan. A ce to dukan ku, kar kowa ya sake sabon Allah. Dan in mutum ya kuskura ya je wannan dutse zai faɗi a kanmu a garin nan. Anya, akwai mai sake sabon Allah? Wai wani sarki ne, ɗansa yana cewa wallahi duk wanda na zama sarki ba za sake yin zina a garin nan ba. Sai ana mamaki. Ana nan, ana nan sai baban ya mutu. Sai aka zo aka ba shi sarauta. Sai fadawa suka ce, ranka daɗe, ka ce dama duk wanda ka zama sarki ba za sake yin zina ba. Ya ce haka ne, ina kai. Sai nemo wasu mutanen kirki, sai sa su dinga yawo, su duba mishi. Idan suka kamo mutum yana zina, su kawo, yana so yi aiki ɗaya kawai. Da aka je za ka kamo wani da ya gudu mace sun yi suna zina. Da aka kawo, sai ya ɗauki gari da jamfa da wando da rawani da alkibba da takalma da kuɗaɗe sai ya ba miji. Ranka daɗe sarki, ya je ka kai kam tafi, ka je ka ci gaba da sabo zinanka. Matar kuma ce a yanka, sai aka kwantar da ita aka yanka ta. Sai zama da ka je ka kira mace, "He, munafiki, a je a yanka ni kai ka samu kuɗi ko?" Da ka yi wuri yarinya gudu za ta yi, ka ji munafiki, to bara a yanka ni ba, ka je a yanka ni ka samu kuɗi. Bara a je a yanka ni ba. Sai ya zama duka matan ne, duk wanda ka tinkara ba tu samu Allah, ko ina ka tsere. Don me? Kana tsoron kana yanka ta. Wannan shine kada abin da sarki yayi ba za ka yi ba. To haka shi Allah ya riga annabi alƙawari bai halaka mu ba. Shi saka ga duk iya shegen da ake yi, Allah din da darajar manzon Allah, Allah yana nan yana can a madakata ko. To wannan shine wajibi ne zama shi musulmi kullum da'iman wa abadan ya kiyaye, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tsaya akan haraka na addini, kuma ya kyautata addininsa, kar ya zama kullum mai zagin al'umma musulmi, kar ya zama kullum mai yi wa mutane sharri. Wannan babu kyau, Allah ya kiyaye mu. Za mu sai da karatu mu a nan. Karatu na gaba, Allah ya kai mu sati, za mu tashi akan aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka wakana ranar aihuwarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.